Amma ba'adu, ‘yan uwa daga ko'ina daga faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku maraba lale da fara gabatar da wani gagarumin shiri na musamman mai taken Sawa'id, wanda ya tattaro muku malamanku nan cikin gida Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya, wanda za a fara gabatar da shi a harshen Hausa.
Hakika wannan abin farin ciki ne, ya zamanto abin farin ciki na farko shine wannan taron an taru ne a bisa abin da ya shafi musulunci, don a karanta Alkur'ani, a yi tunatarwa akan hadisi, sannan kuma a tunatar akan abubuwa da za su amfani musulmi baki ɗaya. Shine haɗuwar waɗannan fuskoki masu albarka, ba wai kawai daga Najeriya ba, waɗansu sun taho daga Ghana, waɗansu sun taho daga Nijar.
To duk wani da'iya, duk wani wahala da zai shiga, idan ya zama cewa yana tare da Allah Maɗaukakin Sarki, to wallahi ba wanda zai iya galaba kan shi.
Mun san irin yadda aka yi rayuwar jahiliya, rayuwa ce ta rashin sanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, rayuwa ta zubar da jini da kashe rayuka da halaka dukiyoyi, rayuwa ce da aka yi ta a cikin wato duhu mai ɗimbin yawa, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ceci waɗannan al'umman da zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar saukar da Alƙur'ani.
Sanyi da sanyi ba zai taɓa haifar da tarbiyya ingantacciya ba. Zafi da zafi ba zai haifar da ya samar da abin da ake buƙata. Zai ga yaro ya tashi da kaushin hali da bushewa da ƙeƙashewar zuciya.
Domin rayuwa tana ɗauke da fitintunu, shuhura fitina ce. Idan babu ikhlasi, in shuhura ta zo sai mutum ya rinka ganin cewa shi yake yin komi, dole ne a saurare shi, dole ne idan ya faɗa a saurara, dole ne ya rinka ganin yana kai wani kanshi wani matsayi wanda Allah Ta'ala bai kai shi ba, wanda kamata ya ɗan adam ko da lokaci ya rinka mu'amalantar mutane ana mai kallon 80 gare shi kuma yana 120.
Roƙon Allah, Allah ya ba mu sabati. Ba mu sabati. Kuma babu wani abu. Ban yi zaton akwai abin da zan iya faɗa.
Allah ya tausaya mana. Allah ya tausaya mana. Ya sa mu cika.
In wani kuma in ya yake shi, ya yi rigima da shi, ya ce da mai shi, "Allahumma inni sa'im, ni ina mai azumi." Wannan zance ba zance ne da ake fada fadan baki kawai ba, amma zance ne za ka fada kuma ka kudurta a zuciya kuma ka aiki da wannan zancen.
Sai abu na biyu kuma, tsaftace ɗabi'u da tarbiyya ta mutum, at-tahdhibul akhlaqi. Za mu ga mafi yawan surorin da suka sauka a Makka suna ƙunshe da wato ƙoƙarin kwantar da hankalin musulmi da mumini da kuma saita masa yadda ya kamata i zama nagar na ƙwarai, domin ma a yi sha'awar addinin a shigo.
Sai ya mata tambaya akan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha sai ta ce masa, "Kana karanta Alƙur'ani?" Wanda abin nufi a nan, idan kana karanta Alƙur'ani ya kamata a ga ɗabi'unka da halayenka da kominka ya dace da abin. Sai ya ce, "Eh, yana karanta Alƙur'ani." Aisha sai ta ce masa, "To, khuluquhul Qur'an. In dai kana karanta Alƙur'ani, to ɗabi'un annabin Allah shine fassaran Alƙur'ani."
Kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi mutane kyauta. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kyauta lokacin da wato mala'ika Jibril ke haɗuwa da shi a cikin watan Ramadan.
Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Babu wanda zai warkar da kai sai Allah. Idan kana neman arziki ne, ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke arzurtawa. Nahnu narzuqukum, Allah shi ke azurta mu. Duk abin da kake ciki na rayuwarka ta addini, kana buƙatar koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi. Wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Ƙarfinmu na haɗin kanmu. Zumuncinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danƙo, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na Ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu.